An faɗi magana ce ai hadisi bai inganta. Wani nan wai yake mun tambaya a shiri na na Hasken Musulunci cewa na ji wani malami yana cewa idan ka karanta Fatiha bakwai, ka karanta Amanar Rasulu, take Allah Ta'ala zai karɓi addu'arka. Hadisi ya inganta? Jifa. Yanda Allah da Allah, wallahi waɗanda ba musulmi ba sun huta a zamanin nan. Wanda ya ƙera jirgin sama, ko hadisi ya inganta ko hanyoyin da ya bi duk amfanin jirgin nan. Wanda ya yi kwamfuta, shin ya san ma da menene ma hadisi? Bare san wannan hadisi wannan ingantacce, amma kuma ya zo ya yi abin da zai amfani duniya gaba ɗaya, yanzu ana amfani da shi. Karatun da muke duk duniya yanzu ana gani. Wanda ya ƙirƙiro wannan fasahar ya bi ta abin nan ya gani, a Bukhari ya gani ko a Muslim. Duk abubuwan da mutane suke ciki na ci gaban nan, wanda idan babu shi ba za a rayu ba a yanzu, sai da tukuna hadisi tukuna ya inganta. To, an ce maganar addu'a. Kun zancen addu'a da hadisi ya inganta, ya inganta. Imamun Nawawi a sajjada, a sallah ita tafi komai girma, kuma sajjada ita tafi kowane ɓangare na sallah muhimmanci. Yana cewa ka ƙago addu'arka, ƙagowa. Ikitara uha ikitira'an, ka ƙaga da harshenka, da Hausa, da Fulatanci, da Ibo, da shi Allah shi ina ruwansa, ai duk iya jin yaren kowa. Ka gaya wa Allah bukatarka. Sai ka ce wai sai ka samu hadisi addu'a daga wajen Annabi. To, halin da kake ciki yanzu Annabi ya faɗa a addu'o'insa. Alal misali. Ai mai ɗaki shi ya san inda yake mar yayi. Ko? So saboda haka irin addu'a ba ta jiran wani zancen hadisi. Kai kanka, kai za ka ƙago lafazi da abin da ke gani kake nema wajen Allah ka gaya masa. Kowa ne Balarabe, kowa ne malami. To amma ai kowa iya da buƙata. Za ka ce ai ni ba zan addu'a ba, ga yunwa tana neman kashe ka, ko ga cuta, ga abin ka ce kai ba za ka, tun da kai ba malami ne, tun da kai ba Balarabe ba ne. Ba ka kuma kai ba ka san me ma buƙatun ba. Duk wannan ne fa ya tattaru duk ya wato ya kasance wato ya takure musulmi a guri ɗaya, suka zama a kurkuku, ba su da ikon yadda za su nemi buƙatar su ma wajen mahaliccinsu da kwanciyar hankali. Duk sanda ka buɗe baki an sa maka shakka, wannan maganar da za ka faɗa hadisi ya inganta?